Ƙirƙirar bayanan ƙarya don shafawa mahaifin nasa baƙin fenti ICPC ta yi, inji Bello El-Rufa'i a wani martani ga hukumar a shafinsa na sada zumunta. Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa ta Najeriya ICPC ta ce ta lalubo wata na'ura wadda take zargin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya yi amfani da ita wajen yin kutse a kiran waya yayin sumaman da suka kai gidansa da ke Abuja. ICPC ta kuma ce kotun majistare da ke Bwari a Abuja ta ba da umarnin tsare tsohon gwamnan na tsawon kwanaki 14, inda wa'adin zai cika a ranar Alhamis mai zuwa, kamar yadda jaridar The Nation ta rawaito. Sai dai a wata sanarwa da ɗansa Bello El-Rufa'i ya fitar, ya yi watsi da dukkanin zarge-zargen da ICPC ke yi masa, yana mai ɗiga ayar tambaya kan yadda hukumar ke gudanar da ayyukanta a Najeriya. Hukumar ta nemi babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yi watsi da ƙarar da El-Rufa'i ya shigar na batun take masa haƙƙinsa na ɗan adam. ICPC dai ta ce akwai tarin zarge-zarge da take da su kan El-Rufa'i game da ɓatan wasu kuɗaɗe a lokacin da yake kan kujerar gwamnan Kaduna, inda ta ce tuni wani hadiminsa da take zargi yana da hannu kai tsaye a lamarin ya cika wandonsa da iska. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.